Tambaya: Malam, menene sunan tagumi da Turanci? Amsa: Frowning. Frowning yana nufin tagumi. Question and answer session. Lokacin tambaya da amsoshi. So hello everyone, welcome to another series of questions and answer session. Barkanku dai, maraba da zuwa wani sabon darasi na tambayoyi da amsoshi. To a wannan shiri dai muna amsa tambayoyinku ne wayanda kuka yi mana a sashen comment, ko kuma waɗanda kuka turo mana ta lambar mu ta WhatsApp, ko kuma wanda aka tattauna a cikin dandalinmu na Jahun English Academy, wato na WhatsApp, ko kuma wanda yake a Facebook ko TikTok. So don haka yanzu za mu ɗora daga inda muka tsaya. Question: Yaya ne zan ce tagumi da Hausa? Ta yaya ne zan ce tagumi da Hausa? Answer: Tagumi means frowning. Frowning. For example, A. Why are you frowning? B. Me yasa kake ko kike tagumi? Question: How can I say ina so ko kuma bana so da Turanci? Answer: Ina so means I like or I want. I like or I want. Bana so kuma I don't like or I don't want. I don't want or I don't like. For example, I like this car, but I don't like this shoe. A. I like this car, but I don't like this shoe. B. Ina son wannan motar, amma ba na son wannan takalmin. B. Ina son wannan motar, amma ba na son wannan takalmin. Question: Malam, me ake nufi da joking? Joking. Amsa: Joking mean tsokana ko zolaya. For example, I am just joking. A. I am just joking. B. Kawai ina zolayar ka ne ko ina tsokanar ka ne. Question: Malam, how can I say lokaci ya wuce? Answer: A. The time has passed or it is too late. Lokaci ya wuce ko mun makara. All this means lokaci ya wuce. The time has passed or it is too late. Question: How can I say kana jin kunya ne ko kuma wa kake jin kunya? A. Are you shy? Kana jin kunya ne? A. Are you shy? B. Kana jin kunya ne? Or who are you shy of? A. Who are you shy of? B. Wa kake jin kunya? B. Wa kake jin kunya? Question: How can I say na tura kuɗin account ɗin da ka bani? Answer: I sent the money to the account you gave me. A. I sent the money to the account you gave me. B. Na tura kuɗin a asusun da ka bani. B. Na tura kuɗin a asusun da ka bani. Account kenan. Question: How can I say Habu ba shi da mutunci? Answer: Habu is unkind or Habu is an unkind man. Habu ba shi da mutunci ko Habu mutum ne mara mutunci. Question: How can I say wanki da wanke-wanke da Turanci? Answer:
Washing up, wanke-wanke. Laundry, Wanki.
A. Please do the laundry, I will do the washing up. A. Please do the laundry, I will do the washing up. B. Ka yi wankin, ni zan yi wanke-wanken. B. Ka yi wankin, ni zan yi wanke-wanken. Question: Menene ma'anar arrogant, tutor da kuma denied? Answer: Arrogant, mai girman kai. A. He is arrogant. A. He is arrogant. B. Yana da girman kai. B. Yana da girman kai. Tutor, wato mai karantarwa ko kuma mai koyarwa, malami kenan. A. He is our English tutor. He is our English tutor. B. Shi malaminmu ne na Turanci. B. Shi malaminmu ne na Turanci. Denied is the past tense of deny, sannan kuma tana nufin ƙin karɓa ko ƙin yin wani abu ko kuma ƙaryata wani abu. For example,
A. She denied that she was the thief. A. She denied that she was the thief.
B. Ta ƙaryata ita ce ɓarauniyar. B. Ta ƙaryata cewa ita ce ɓarauniyar. Question: What are the meanings of these words in Hausa? 1. Fraud. 2. Scam. 3. Money laundering. Fraud, damfara. Fraud, damfara. A. It was said that the property had been obtained by fraud. A. It was said that the property had been obtained by fraud. B. An ce dukiyar an same ta ne ta hanyar damfara. B. An ce dukiyar an same ta ne ta hanyar damfara. Scam shi ma yana nufin damfara. Money laundering, wato satar kuɗi. Satar kuɗi wannan wata hanya ce da mutane ke satar kuɗi, maƙudan kuɗi da yawa, su tura shi asusun ƙetare, wato asusun ƙasashen ƙetare, ta yanda ba za a gane sun yi wannan satar ba, ko kuma sukan iya su tura shi wani business, legal business, wanda yake kasuwanci ne wanda an yarda da shi, sai su tura shi. To ta haka mutane ba za su gane ta ina wannan kuɗin ya fito ba. To don haka wannan wata kamar wani satar kuɗi ne ta cikin hikima da dabara. Shi ne ake ce masa money laundering da Turanci. Question: How can I say faɗi gaskiya dai da Turanci? A. Tell the truth. B. Faɗi gaskiya dai. Question: How can I say ɓarayi sun sace min waya? Answer: A. Thieves stole my phone. Thieves stole my phone. B. Ɓarayi sun sace min waya. B. Ɓarayi sun sace min waya. This is the end of the lesson. Wannan shine darasinmu na ƙarshe. Don't forget to hit the like button and also subscribe to our YouTube channel for more videos. Kada ku manta ku danna mana alamar like, sannan ku danna mana alamar subscribe domin samun waɗansu bidiyoyin. Please write your questions in the comment section. Don Allah ku rubuto tambayoyinku a sashen yin comment and we will answer them in the next video. Sannan za mu amsa su a wata bidiyon mai zuwa. Thank you. Bye for now. Mun gode. Sai anjima.